بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jiya muna magana akan cewa Imam Hussein alayhi salam ya bar Makka ya kama hanyar zuwa Iraki, kuma ya haɗu da mutane daban-daban kaman Abdullah bin Jafar da ya aika da kuma wasiƙa da aka asiku da aka aika mishi, kamar na wata mata da ake ce Amra binta Abdurrahman. Duka kowanne yana gaya masa hali da hatsarin da yake fuskanta. To amma dai Imam Hussein alayhi salam ya gaya masa cewa labudda, domin kaddara ce rubutacciya daga Allah ta'ala, kuma yana sane da duk abin da zai faru da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, kuma mahaifinsa ba ya gaya mishi. Saboda haka sai kama hanya zuwa Iraki. A cikin littafi da ake cewa Muthirul Ahzan, bayan an tattauna, sannan sai Imam Hussein ya yi huɗuba wa jama'a, ya gode wa Allah daidai gwargwadon abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Yana cewa alhamdulillah wa masha Allah la quwwata illa billah. Yace an rubuta mutuwa ga ɗan Adamu kamar yadda wato ainihin aka ƙaddara sanya abun wuya ga abin da matashiya ko budurwa misali. Kamar yadda abun wuya baya rabuwa da wuyan matashiya mace, to haka nan mutuwa ba ta rabuwa da kowa. Wannan kuma abin nan al'ada ce ta ko'ina, hatta dazawa wanda suke cikin daji zaune za ka ko da igiya sun yanka sun rataya ga wuya ko wani kyalle ko wani abu. To yadda wannan ya lizimci wuya na mata, abun wuya ya lizimci mata, to haka nan wato ainihin mutuwa ta lizimci mai rai. Ya ce kuma ina tsananin bege in cimma magabata na fiye da begen Annabi Yakubu alaihi salam zuwa ganin Yusuf. Kowa ya san abin da Annabi Yakubu alaihi salam ya fuskanta tsawon shekaru 40 yana begen Yusuf alaihi salam, ya yi kuka har idanunsa suka makance, yana begen ya za a yi ga Yusuf alaihi salam a cikin wannan shekaru. To yadda Yakubu yake begen ganin Annabi Yusuf, haka nake begen cimma magabata. Kuma babu shakka duk inda zan faɗi ko a kayar da ni, to wannan shine wato ainihin alkhairin da na haɗu da shi. Kuma ga ya can kamar da na sani, binnan gaɓaɓuwa na binnan kurayen daji suna waso su a cikin gaɓaɓuwa na tsakanin Nawawisa da Karbala. Nawawisa wuri ne, kamar da Karbala shi ma wuri ne. Kuma wannan kinaya ne akan cewa kurayen nan su ne rundunan Yazidu, su ne rundunan Yazidu. Domin a wuraren ba kuraye ne ke akwai ba, illa dai mutane ne suke cincirundu suka afka mishi. Bayan la'ani minni a karashan jawfan wa ahwaitan sagaba, su cika cikunansu masu jin yunwa da hanzuzzukansu. Sannan ya ce ba makawa ga ranar da an riga an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Alƙalamin ƙudura ya riga ya rubuta haka za a yi. Saboda haka ba makawa, ba wata mabauɗa. Yardar Allah ita ce yardar mu Ahlul Baiti. Wato duk abin da Allah ya zaɓar mana to shi muke so. Ko me ya faru da mu, zaɓin Allah to shi muka zaɓa. Saboda ba su da cewa a'a da dama kaza ne ko me yasa kaza ya faru. Za mu yi haƙuri akan jarabawoyin Allah da bala'o'insa don ya cika mana ladan masu haƙuri. Tsokar manzan Allah ko ɗaya ba za ta zama bare ba ta tafi wani waje. Baki ɗaya Allah zai tara wa'annan mutane da aka kashe Na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Haziratul Quds, a fadar tsarki. Za su taru a fadar tsarki, wanda kuma wannan shi zai kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma Allah ya zartar da alƙawarinsa na shigar da su a cikin rahama da kuma ba su jagorancin samarin ko shugabannin 'yan aljanna. Wanda zai ba da muhuja, muhuj shine jinin da ke cikin zuciya, shi ake ce ma muhuj, wanda shi yakan tafasa. Lokacin ya tafasa sai fushi ya faru, in ya sace kuma sai ya zama mutum ya nasu. Wanda zai ba da wannan jinin nasa na cikin zuciya kuma ya daurewa kansa na haɗuwa da Allah ta'ala, to ya biyo mu mu tafi gobe in Allah ya kai mu, zan ɗaura kayana, zan ɗaga, zan tashi daga nan. Lam tanuh bi irada hadhihi al-muhawara tasjila. Wannan ƙarin bayanin shi mai tattaro bayanan ne. To lokacin da Yazid ya samu labarin cewa Imam Hussein ya kama hanya, sai ya rubuta ma gwamnansa Ibn Ziyad, yana ce mashi, na ji labarin Hussein ya kamo hanya zuwa Kufa. Lalle zamaninka an jarrabi zamaninka daban da sauran zamuna. Zamunannuka lokutan da suka wuce ba irin wannan ba, amma kai a lokacinka yanzu gashi ya faru. Sannan an jarrabe garinka daga cikin garuruwa, sannan kuma kai an jarrabe ka daga cikin gwamnoni. Duk gwamnoni ba wanda ya samu wannan jarabawa sai kai. Lokacin abin da za ka yi akan wannan mas'ala shi zai ci gaba da zama da kai yadda kake, ko kuma ka koma bawa kamar yadda ake bautar da bayi. Yana tuna masa cewa da shi Ziyad da Sumayya bayi ne guda biyu wanda suka haife shi. Shi Ubaid shi ke auren Sumayya. To amma shi baban Muawiya ya kai gare ta, ita Sumayya ɗin nan fa. Ya kai gare ta, har ma akwai wani bayanin da ba a faɗa a nan ba. Lokacin da shi Ziyaru yake yana sakataren Abu Musa al-Ash'ari, kamar sakatare yana rubuta mashi wasiƙu da sauransu. Sai zama yana matashi a lokacin. To ya ƙware da rubutu. To nan kuma wani tudu na gangare sai aka jingina masa yin sallah da huɗuba. Kuma yayi huɗuba ɗin, da yayi huɗuba sai ta burge mutane. Amr bin al-As ya ce, kai, wannan da ba Quraishi ne, da ba Quraishi ne da ya cancanta ya zama jagora ko shugaba. Sai Abu Sufyan yana wajen ya ce, ai ni na san waye babansa. Ya ce, waye babansa? Sai ya ce, ya rantse da Allah shi ya sanya shi cikin mahaifiyar mahaifiyarsa. Sai aka ce to shikenan. To wancan ana da awan ɗansa ne, ana cewa ɗan Ubaid ne, amma ga hakikanin wanda ya samar da shi, wanda ya sila samar da shi. Daga nan ne ya zama ana ce mashi Yazid bin wannan Ubaid, Ziyad bin Abihi. Sannan a hankali shi Muawiya ya tara mutane, ya canza wannan al'ada, ya maido da al'adan jahiliya na tabanni, cewa wannan ɗan ɗan uwansa ne domin babansa ne sanadiyan zuwansa duniya, ko da yake ba aure aka yi ba a lokacin, amma dai ɗan uwansa ne. Saboda haka sai aka ci gaba da ce mashi Ziyad bin Abi Sufyan. To shine na abin da yake ce masa shine, in ma ka ci gaba da karɓa sunan gidanmu ko kuma maida ka gidanku na asali, bawa kenan. To shine abin da yake faɗa. Ko kai abin da ya kamata akan Husaini, ko ka koma sunanka na asali, bawanka na asali. Wannan kenan. Sai Farazdaq. Farazdaq mawaki ne, masu karatun adab a cikin abin nan makarantu irin su Arabic Teachers College sun san Farazdaq. Waye Farazdaq? Ana karanta waƙoƙin su cikin adab. To ya haɗu da Imam Hussein alayhi salam lokacin da ya je a Safa. Ya haɗu da shi sai ya ce mishi, bi abi anta wa ummi ibn Rasulullah, fansan mahaifina da mahaifiyata ga rayuwarka, ya dan manzan Allah, me yasa ka gaggauta baro maka alhali yanzu lokacin aikin haji ne? Sai ce mashi, da ban gaggauta ba da an kama ni. Domin shi Nu'man bin Bashir ne kowa shi gwamna ɗin nan ya tattara waɗansu mutane ya je Maka da sunan aikin haji, amma kwantan ɓauna ne na su samu daman kama Imam Hussein ko su kashe shi a wajen. Shi kuma sai an da haka sai ya bar Maka ɗin. Imam Hussein ya ce gaskiya ne. Sai ce mashi ibn kai ban Farazdaq ya ce gaskiya ne ya ibn Rasulullah. Sai shi ya tambayi Farazdaq, Me ka baro baya tun daga Kufa ka fito? Yace zukatan mutane na tare da kai, suna son ka, amma takuban su suna tare da Banu Umayya, ma'ana takuban su za su yi aiki a kanka. Sai ce amma kaddara Allah, Allah shi ya san abin da ya kaddara ko ya rubuta. Sai Imam Hussein ya ce kai gaskiya, al'amarin Allah haka yake. Allah na aikata abin da yake kowane rana. Allah ta'ala yana cikin zartar da al'amuransa ne. Idan al'amari ya faru kamar yadda muke buƙata muke so, to shikenan Allah ya taimake mu abubuwa su gudana, kuma Allah ya taimake mu mu gode masa. Idan kuma kaddara ta rubuta ba haka yadda muke tunanin ba haka zai faru ba, to shikenan falam ya'tad man kana al-haqqu niyyata. Wanda ya dauri aniyan yin gaskiya ko al'amarin gaskiya, sai kuma wani abu zo ya tare shi ko ya hana shi, to shikenan ladarsa ta cika, bai wuce gona da iri ba. Mutum ya yi niyan ya dawo da addini ko ya kawo a tabbatar da addini, sai abun bai yiwu ba, to bai kasa ba, ladarsa ta tabbata ta wannan kyakkyawan niyya. Mutum ya niyan yayi wani alkhairi, sai abun ya juya ta wani wuri ko ya zama wani abu daban ba ta hanyar da shi ke nufi ba, ya zama ladarsa ta cika. Wannan kenan. To sannan sai ya yi sallama da Farazdak. Da suka je Hajir, sai aika da wasiƙa zuwa mutanen Kufa cewa ga yanan fa ya fito ranan 8 ga wata, yau tarwiya kenan, mutajihan ilaihim, ga yana ya kamo hanya. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da Abdullah bin Muti', ya ce mashi bi abi anta wa ummi ibn Rasulullah, ya dan manzan Allah, fansan mahaifina da mahaifiyata ga rayuwarka, ina za ka, me za ka ji yanzu? Sai Imam Hussein ya kwashe labarin duk ya gaya mishi. Sai ce ina gama ka da Allah ya dan manzan Allah, da alfarmar musulunci kar a keta. Ina gama ka da Allah da alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ina gama ka da Allah da alfarmar Larabawa. Fa wallahi la in talabta ma fi aidi ko ma fi aidi Bani Umayya, in ka nemi abin da ke hannun mutanen nan, la yaqtul, kashe ka za su. In ko suka kashe ka, to ba su ƙara jin tsoron kowa bayan ka. Wallahi innaha la hurmatul islam tuntahu, alfarman musulunci za a keta, za a keta alfarman musulunci, alfarman Quraishi ce, alfarman Larabawa ne, kar ka je, kar ka je Kufa, kar ka je ga Banu Umayya. Imam Hussein ya ce na gode da nasihar da kai mani. Ya ci gaba. A cikin wata riwaya sai ya ce lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai sami sai abin da Allah ya rubuta mu ne. Masa ban kwana ya tafi. Imam Hussein ya sauka a Zarut, sai ya haɗu da Zuhair bin Qayn, kana Uthmaniyan, Uthmani ne. Ma'ana Uthmaniyan da yake addinin an raba gida biyu, akwai Alawiyawa, akwai Uthmaniyawa. Tun lokacin da aka kashe Usman bin Affan, magoya bayansa da shi kansa Muawiya da rundunansa da Ummul Muminina suka koma ɓangaren shi Usman, cewa an kashe shi mazaluman, an kashe shi da zalunci, saboda haka su ne masu haƙƙin bin jininsa. To sannan kuma sai wannan sai a ce shi su kuma Alawiyawa ne, ma'ana wanda suke tare da Imamu Ali su kuma. To daga nan ne abun ya tsaga ya zama gida biyu. Shi tafiya ce tafiya sai aka ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a. Su da asalin su Usmaniya sunan su Usmani, sai a ce ai wannan Usmani ne, ma'ana wanda ke goyon bayan Usman kenan a cikin rigimar da ta taso ta yi sanadiyan ajalinsa. Kana Usmaniyan. Sai ce shi mai ba da bayani ya ce muna tare da Zuhair, mun dawo daga Makka muna tafiya tare da Hussein, amma ba abin da muka fi ƙi illa wuri ya haɗa mu da shi, ba ma son mu haɗu wuri ɗaya, tunda mun san ina ya nufa, mun san niyyarsa. Idan Imam Hussein ya gaba sai Zuhair ya tsaya baya, idan Imam Hussein ya da zango sai Zuhair ya ƙara gaba. Sai muka je wani wurin da dole sai mun haɗu. To hakan kuwa aka yi, sai ga tantin Imam Hussein ga tantin Zuhair. Muna zaune za mu ci abinci, an ka abinci an fara ci, sai ga wani mutum ya yi sallama, ya ce Zuhair bin Qain, Abu Abdullahi Al-Husayn ibn Ali ba'athani ilayka tatiyahu. Ya ce binnan Abu Abdullahi Al-Husayn shi ya aiko ni ka je yana son ganin ka. Ya ce fataraha kullu insanin ma fi yadi, kowa lomar da ya mutum ya yanko sai ta faɗi bai sani ba. Hatta ka anna ala ru'usina tayr, kowa kuma ya shiru kaman tsuntsaye akan kawo kaman ka san tsuntsu in ya ga mutum ya yi shiru zai ɗauka kaman itace ne sai ya sauka akai. Ko wato ma'ana saboda tsananin rashin motsi kaman tsuntsu ne kan mutum. Wannan kenan.
Sai ya ce abin nan, sai matarsa ta ce, da aka yi shiru tsit, matarsa ta ji lokacin da yana tafiya tare da matarsa ne. Ta ce, ɗan manzan Allah ya aiko, ba za ka je wajensa ba? Subhanallahi, me zai hana ka je ka ji me yake cewa? Sai Zuhairu ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. So da yawa mata akan ga gazawan mata saboda shi ya fi yawa dangane da ɗabi'arsu, amma kuma akan samu sawaba tattare da su. So da yawa shawarorinsu sukan zama mafita. Duk da Imamu Ali alayhi salam yana cewa ku yi shawara da su amma ku saba musu. Wato ma'ana ku yi shawara da su, in kun ga abin da ya fi ku yi, wanda ya fi ku bata su. An lura ai. To wasu sukan ga cewa kamar shawarar mace ba ta yi, kuma lalle tana yi, kuma ana samun mafita daga annabawa da manyan mutane da masu kuɗi da shugabanni da sosai, kuma ya zama ta hanyar shawararsu ake samun wato ainihin a samu mafita, saboda akwai wanda Allah ya musu basira, ko wanda suke da hangen nesa, abin da shi mai gida bai hango ita za ta hango, kuma ya zama shine daidai. Kai ma akwai wanda suka fi mijinsu iya gudanar da gidansu. Mata ne amma sun fi mijin iya. In ya samo kuɗi sai ta amsa ta kasafa. Ta shi bai iya ban an bashi zai watsa. In aka ba su auren za su lalace ne, amma ita san yadda za ta yi. Da yawa akwai su sosai. To wannan kenan. To kaga wannan baiwa Allah sai ta shawarci mijinta ko ta gaya masa abin da ya zama masa alkhairin duniya da lahira. Ta ce dan manzon Allah kuma duk ga maza zan zaune, duk gashi tare da jama'a, amma kowa ya shiru. Amma ita Allah ba ta wannan basira da ƙarfin halin. Wannan kenan. Sai ya tafi. Fa ma labisa an ja mustafshira, kamun ka ce mini ya dawo, fuska sana kyalkyali, tana haske, tana murmushi. Ya ce a cire tantinsa a kai wurin na Imam Hussein alayhi salam. Waye mai sila? Matarsa. Sannan sai ya ce ma matarsa, ga ɗan ɗan uwana nan, ku koma gida, na sake ki. Ya shaidan ma mutanen da ke wurin cewa ya sake ta, san bai san wani abu ya cutar da ita. To shi kuma ya cika alƙawari, ya yi namiji. Don ba ka kallafa ma mace abin da kai kake iya ɗauka. Akwai waɗansu suna kallafa ma matansu abin da su suke iya ɗauka. Alal misali, wani shi mutum mai son cin tuwo ne, kullum tuwo za a ci. Ya kamata ita mata tana da abin da take so ta ci, ko da tana da abin da ake so a ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan tambayi matansa, me kuke so a dafa yau? Yau me za mu ci? Sai su ce kaza. Sai ce ni kuma ni ma ko da ma shi nake so. Ko kuma su ce kaza suke so, ya ce da kaza nake so, to amma yanzu naku za a yi. Annabi yana yin haka sallallahu alaihi wa alihi. To shi wani sai ce kullum tuwo za a ci. Wani kuma mai son shan hura ne, kuma kullum ita za a sha a kwanta. Ka gani? To ka ganin bai kallafa mata ba. In za ka yi zuhudu, kai kaɗai za ka yi zuhudunka, kaka kallafa matarka. Kawo mata cefane wadatacce da nama da duk abin da ya kamata. Kai kuma kai ta zuhudunka, ka ci so ɗaya ma a cikin awa 24, ba wanda ba abin da ya damu wani. Amma ita ba sai ka kallafa mata ba. In ta kwaikwaye ka falla, in bata kwaikwaye ka ba kuma ita ba ta kafa. In za ka kwana ƙasa, kwana ƙasa, ba ta sai mata gado mai kyau ta kwana. In tana da shi to in ba ta shi gyara. An lura da wannan magana ai. Eh, haka ya kamata. Karka ce duk abin da za ka yi sai matarka ta yi, ka ɗora mata, kallafa mata. Kai hatta ma ko da ba ta harkar nan, kai kana yi ita ba ta yi. To shi kenan ku ta zama hakan. Amma ka ta hana 'ya'yanka kuma ka ta hana ka. Ta zanna ba ta harka, kai kana harka. In so samu ne ta yi, amma in ba ta yi ba. Hakan ita ma in ba yi sai ta harkar ta, shi kuma kai hana ta. Shi kuma ya je ya sha'aninsa. Ba shi kenan ba? Annabi Nuhu ya zauna da matar da ba ta su ba ta so ɗaya ba, kuma haka suka rayu, haka Allah ya raba. Ko? To haka nan ne. To shine. Sai ya ce ba na son wani abu ya same ki, ki je wurin iyalanki, danginki ma'ana. Sannan ya ce mutanensa wanda ke so ya bi ni hanya buɗe take, fa innahu akhirul ahd, ban kwanan ƙarshe kenan. Mai so bismillah, Wanda baya buƙata kuma shikenan. Barin ba, amma kamun sannan barin ba ku labari, mun je yaƙi a Balanjar. Allah kuma ya ba mu nasara, muka yi ganimomi da yawa. Salman al-Bahili shine kwamanda. Da ya ga muna ta murna sai ya ce, kuna murna da farin ciki da abin da kuka samu na wannan ganima? Suka ce ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske muke murna. Sai ya ce to idan kun ruski wasu samari matasa na gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a wata riwaya ce sayyidu shabab ahli Muhammad, shugaban samarin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa kunu ashadda farhan bi qitalikum ma'ahu, ku zama kun ku farin ciki da haɗuwa da shi fiye da farin ciki da ganima da kuka samu yanzu. Amma ana fa astawri'ukum Allah, ni kam ina muku ban kwana. Sai matarsa ce masa, kharallahu laka, Allah zaba maka alkhairi, wa as'aluka an tadhkurni yawmal qiyamati inda jaddil Husayn, da Allah ka tuna da ni gaban kakan Husaini ranar alkiyama, ka ambaci sunana. Ana kamun kafa, ana tawassuli, akan taka tsani akai ga wani matsayi wanda ya fi ka, sai ka kamun kafa da shi sai akai ka gaba. Wannan kenan. Ka tuna da ni wurin kakan Husaini. Sai labari iske Imam Hussein alayhi salam ya zo Sa'alabiya. Wasu mutane, mutanen Banu Asad, sun fito suka ce sun baro, ba su baro ko ba, sai aka kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa, kuma ya gansu ana jaye da su a kasuwa a kafafunsu, an daura kafafunsu ana ja a kasuwa, an daura jikin dabba ana ja gidi a kasuwa, mutane an cire ka. Imam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rahmatullahi alaihima, Allah kai masu rahama. Sannan ya maimaita haka sau da yawa. Suka ce muna gama ka da Allah, iyalan gidanka ka koma, daga nan ka koma, baka da mahalli a Kufa, baka da mataimaki, baka da wani mabi, muna jin tsoron abin da zai same ka. Sai 'ya'yan Aqil bin Abi Talib, sai suka yunkura suka ce la wallah la nabraha ta nudrika sa'arna, sai mun ɗauki fansan dan uwan mahaifinmu Muslim bin Aqil, ko kuma mu dandana abin da ya dandana, ma'ana a kashe mu kamar da aka kashe shi. Sai Imam Hussein alayhi salam ya kalli wannan bayan Allah guda biyu da suka zo mai da wannan labari, ya ce la khaira fil aishi ba da haula, ba sauran alherin rayuwa bayan mun rasa wayannan mutanen kuma, ai ba komai kuma ya kare. Ibn Sa'ad ya aika da wani mutum da gaggawa, ya aika shi zuwa ga Imam Hussein alayhi salam, yana ba shi labarin an kashe Muslim bin Aqil, kamar yadda suka yi magana da Muslim din, ya ce mashi ya aika ma Imam Hussein gashi gashi, to ya cika wannan alƙawarin, ya aika mashi. Shi ma Muhammad bin Ash'as wanda suka keɓe ya ha'ince shi, ya gaya ma Ibn Ziyad abin da suka tattauna, shi ma ya aika da Iyas bin al-Asr ta'i, ya ce maza ka je ka samu Hussein ka gaya mashi gashi gashi an kashe Muslim bin Aqil. Sannan kuma ya tarbe shi ya bashi labari. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ce kullu ma hamma nazilun, wato duk in jifa ta daɗe a sama ƙasa za ta, duk abin da kaga yana shawagi sauka zai, shine ma umma nazil. Wa inda Allah na hatasu anfusana wa fasada ummatina, muna kai koke wurin Allah, muna neman lada na rayukanmu da halin da muka shiga ciki, sannan muna kai koke wurin Allah na bacin al'ummarmu. Bayan Allah al'umma ke gabansu, bayan Allah kullum ba kansu suke kallo ba, al'umma suke kallo, kullum al'umma suke kallo. Akwai malam Jundullahi ne ke ba mu labari lokacin da za su je Iraki ziyara wata 40 da suka je, sun je musu malam bankwana. Malam zai musu jawabi, bayan an gama jawabi malam ya tashi ya koma ciki, har ma ya shiga sai ya sake fitowa ya ce musu to Allah in kun je ku yi addu'a Allah ta'ala maɗaukin sarki ya buɗe zukatan al'umman nan su gane halin da ake ciki da kuma abin da ya kamata. Ka gani? Kullum bayan Allah al'umma ke gabansu. Ya za a yi al'umma ta tsira, ba abin da ya same su ko abin da suke ciki ba. Ya za a yi al'umma ta shirya, ya za a yi al'umma ta hau hanya. Ina tsammanin kamar haka ya ce ko inda ka gaya mani. Allah ya faɗakar da al'umman nan daga gafalallen baccin da suke. Haka shi abin da malai ya ce musu, su yi addu'a Allah ya faɗakar da al'umman nan daga gafalallen baccin da suke. Al'umma kuna barci, har da mai shari, har da mai shari. Har yanzu al'umman nan bata san me ya kamata ta yi.
Har yanzu bata san wa ya kamata ta riƙa ya wuce mata gaba ba. Har yanzu al'ummar nan bata san macecinta ba. Kullum gani take macucinta na jiya shine macecinta yau. Wannan shine matsalar al'umma ɗin. Wannan kenan. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ji labarin wannan kashe Muslim da kuma cewa yanzu to duk wanda yake tare da shi ya sallame shi. Saboda lokacin da yake tafiya duk garin da ya je, kun san Larabawa suna da abin nan yashi, sahara. Saboda wurare kaɗan ne inda ke da ɗan ƙasa mai ɗan tauri-tauri inda shuka take fitowa, inda suke kiwo. To nan sai ga mutane sun haɗu, sun haɗa ɗan ƙauye ko gari. To duk mutanen da in sun ga Imam Hussein sai su bi shi, in sun ga Imam Hussein sai su bi shi, haka haka har sai da aka zo nan inda Imam Hussein ya ce to yanzu wanda zai tafi tare da ni yana iya tafiya, wanda kuma ba zai samu tafiya ba daga na sallame shi, saboda abubuwa sun canza, yanayi ya canza. Lokacin sarkin musulmi Attahiru, Allah ji kansa, da Sakkwato, bayan Turawa sun yi abin da suka yi, sun yi aika aikan da suka yi, ya yi shawara da manyan malaman da suka rage da su alkali da su liman da sauransu, su kama hanya su tafi su yi hijira zuwa Makka ne. To sai suka kama hanya, suka duk garin da suka je sai mutane su bi su, duk garin da mutane ce ai sarkin musulmi ne, sai mutane su kwashe kayan sai su bi shi. To sai su Tura suka rutsa da su a nan Barmi, a cikin ina jin kamar kasan Gombe ne, a Barmi nan suka rutsa da su, suka kabarin sai na nan, shi kabarin sarki musulmi Attahiru. Amma sauran da yawa sun wasu sun wuce, sun tafi Sudan, sun zauna a wata unguwa da ake ce Mai Wurno. Sunan unguwa kenan, gaya ma zama gari sai a ce masa Mai Wurno. Kuma sun zuri'a sosai da profesoshi da daktoci, suna har yau suna, wasu suna Hausa, amma za ka ji alama Fulatanci tare da Hausa tasu saboda asali. To wannan kenan. To sai zaman shi mutane suna bin shi, duk inda aka je sai mutane su bi, duk inda aka je sai mutane su bi. Kana Hussein la yamuru bi ahli ma'in illa tabauha tantaha ila Zabala. To dai lokacin da ya je Zabala sai labari ya zo cewa an kashe Abdullahi bin Yaqtur, ɗaya daga cikin manzannin da Imam Hussein ya aika domin su yi wata muhimma, su zartar da wani, su isar da wani sako. Shine wa kana qasarrahu ila Kufa, dama ya aika shi zuwa Kufa. Sai mutumin nan ya fito da wasiƙa ya karanta, bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'adu, Imam Hussein ya fito da wasiƙa da wannan mutumin ya kawo. Fa innahu qad atana amrun fazi, mun samu mummunan labari an kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa da Abdullah bin Yaqtur. Magoya bayan mu ko mabiyan mu sun watsar da mu, wanda ke so ya kama gabansa ya kama gabansa. Bin nan walaysa alaihi minna dhimam, bai da alƙawarin mu a wuyansa, na yafe mu kowa, kowa ya kama gabansa. Sai mutane suka watse dama da hagu, ba wanda ya saura sai wanda ya taho tun asali tare da su daga Madina. Imam Hussein alayhi salam ya yi wannan ne saboda mutanen sun tsammanin al'amari ya kan kama da zuwa kawai sai a shimfiɗa zaman adalci tsakankanin mutane kamar yadda suka zata. Da gari ya waye sai Imam Hussein ya ce ma jama'ansa duk kowace salka a cika da ruwa. Wasu ba san salka ba. Salka fatan akuya ko rago ko fatan sanuwa, sai a ɗunke ta a maida ta kaman jaka, sai a yi mata baki, sai a gyara ta, sai a cika da ruwa, sai a ɗaura bakin, sai a rataya jikin raƙumi ko kuma jikin salka kenan. Wannan ita ake ce ma salka, kamar da ake taiki, wanda su ma mutane da yawa ba san wannan ba. Taiki shine abin da ake abin nan fatan sanuwa za a maida ta kaman buhu, a yi mata ƙofa a sama, sai a zuba hatsi a ciki, sai a ɗora akan bayan abun hawa. Irin kayayyakin da ne da ake amfani da su. To shine sai ya ci kowa ya cika salkansa. Sai wani mutum ya zo ya haɗu da Imam Hussein alayhi salam ya tambaye shi, ina za ka? Imam Hussein ya ba shi labari. Sai ce ina gama ka da Allah ka koma, wallahi ba abin da ke gabanka daga takuba sai masu. Wayannan da suka aiko ka je ɗin nan da kamata ya su su yi rigima da wayancan mutanen su kawar da su, sannan sai kai ka je. Amma a wannan yanayi to bana ganin ka ƙara gaba. Faqala hu ya Abdullah innahu laysa yukhfi alai. Sai Imamu ce, ya bawan Allah, ba abin da ya ɓuya gari, duk na san ko abin da kake faɗin, duk na sani.
Ar-ra'yi ma ra'aita, yadda ka faɗan haka yake, walakin Allah la yughlibu ala amri, amma ba wanda ya isa rinjayi Allah bisa ga tsarin da ya tsara. Allah riga ya tsara wani abu daban, ko wani abu ke gani daban, Allah kuma ya tsara wani abu daban. Sannan sai ce mashi wallahi la yad'uni hatta yastakhriju hadhihi al-ulqa min jawfi, ba za su ƙyale ni ba sai sun kwakwalo wannan hantan daga cikin ciki na, sai sun fasa sun ciro kamar yadda suka yi ma Hamza. Idan suka yi wannan kuma Allah zai sallada musu kaskanci har su zama sun kaskanta fiye da kyallan da mata suke amfani da shi, wanda ake cewa kunzugu, wanda gurin tsarkake tsaftace kansu nan bayan wata ya tsaya musu suke amfani da shi wurin tsaftace kansu. To sai sun wulaƙanta fiye da wannan abin da yake yadda yake wulaƙanta, sai sun wulaƙanta haka. A cikin tarihi bin Asakir da Ibn Kathir sai na hango wasu tantuna a cikin daji, na ce wa'ancan tantunan fa, aka ce na Husaini ne dan Ali alaihi salam. Sai na je masa, sai na iske dattijo tsoho ya karanta alqur'ani, yana karatun alqur'ani, wa dumu'u tasilu ala khadda, yana karanta alqur'ani yana hawaye yana zuba ga kumatunsa, walhiyati da gemansa. Na ce ya dan manzan Allah, me ya saukar da kai a wannan gari ba kowa? Sai ya ce wannan kagansu nan bahunhuna ciccike da wasiƙun mutanen Kufa suka ce in zo don mu haɗu a aikata adalcin Allah, amma ina ganin ƙarshen ta kashe na za su, in kawo suka yi haka to ba wata alfarma da ta rage sai sun keta ta. To kuma haka ne, daga baya sun keta alfarma, sun karkashe mutane, sun karkashe sahabbai, sun karkashe mutane a Madina yawmul harra, sun kashe sahabbai, sun yi fasadi, sun yi fasikanci, sun ƙona Ka'aba, sun rusa ta, sun kashe bayan Allah, sahabbai da tabi'ai da 'ya'yan sahabbai duk sun karkashe. To Allah ta'ala kuma zai sallada masu wanda zai kaskantar da su har su zama wato mafi kaskanci daga abin da muka ambata na wannan kyalle na tsafta. Haka wannan bayani ya riƙa zuwa masa. Ala Ali bin al-Husayn, dan Imam Hussein alayhi salam, ya ce mun fita ba mu zauna ba mu sauka wani wuri ba face sai baba ya ambaci Yahaya ibn Zakariya da yadda aka kashe shi. Duk sanda muka je wuri sai ya tada wannan labari na cewa ai Yahaya annabin Allah ne, dan Zakariya shi ma annabin Allah, amma bai tsira daga kisa ba saboda son zuciyar wasu ko wata. Wa min hawani dunya ala Allah anna ra'sa Yahya ibn Zakariya uhdiya ila baghiyin min baghaya bani Isra'il. Daga cikin walakantar duniya ba bakin komi take ba, duniya bata isa ta zama sakamakon aikin kirkin mutumin kirki ba, kamar da kuma ba wuri ne na azaban mutumin kawai ba, saboda a nan azaba tana da miƙidari. Al misalin aka azabtar da mutum sai ya mutu, ai azaba ta ƙare, wato shine. Sannan kuma akwai azaba da za a yi wanda mutum zai iya ɗauka, akwai kuma wanda ba zai iya ɗauka ba, ya fita hayyacinsa, wani ma kuma ya mutu. To a ranar lahira zai zama yana cikin tunaninsa da saninsa da komai nasa, kuma azaban tana ƙaruwa kullum, tana ƙaruwa ne, ba maganar raguwa ba, tana ƙaruwa ne kullum gara jiya da yau. Shi ake cewa rayuwar 'yan wuta, wal iyadu billahi, kullum gara jiya da yau. To wannan kenan. To haka suka kashe Yahaya alayhi salam, amma kuma Allah ta'ala bai musu azaba ba daidai wannan lokaci din. Sun kashe annabawa, Allah ta'ala bai ɗauki mataki ba saboda akwai inda za a haɗu. To haka Imam Zainal Abidin ya faɗa alayhi salam. Sannan Imam Hussein ya tafi ya sauka Sharaf, gari ya waye sai ya umurci matasan nan da suke tare da shi, ya ce su ƙara ɗiban ruwa kuma su fi na baya, ruwan da za su ɗiba su fi na baya. Ana tafiya sai aka rana ta yi tsakiya, falamman tasfan nahar, rana ta yi tsakiya, sai aka ji wani mutum cikin rundunar Imam Hussein ya ce Allahu akbar. Sai Imam Hussein ce me kake makabbara? Ya ce na ga dabinai, wato ma'ana mun hango gari, mun kusa zuwa gari. Sai wasu mutane daga Banu Asad suka ce ai nan ƙasan ba ƙasar dabinai ba ce, nan kusa duk inda ka gani nan ba dabino. Sai Imam Hussein ce in ba dabino ba ne to menene? Suka ce muna ganin kaman hawadil khayl, gezar doki ce da kuma kabinan tsunkunan masu ne da gezar doki. Sai Imam Hussein ce ni ma ina ganin kamar haka din ne, ba inda za mu buya, ba inda za mu buya mu fuskance su ta fuska ɗaya.
Suka ce ga wani dutse nan sunansa Zu Hasam gefenka, in ka koma gefe kar in ka riga su to kai ke da wajen. Sai ko ya karkata lizamin abun hawansa, jama'a suka bi shi. Kamun ka ce menene, dawakan nan sun tsinkayo. Sai Imam Hussein ya riga su wurin wannan dutse ya sauka. Mutanen suka zo su 1000 tare da Hurr dan Yazid Tamimi, suka tsaya suka tunkari Imam Hussein gaba da gaba. Fi nahar zahir, tsakar garjin rana. Imam Hussein ya ce ma mutanen jama'ansa, isqul qauma, ku ba su ruwa su sha. Su sun zo su kashe mutane. Kullun kullun shi jagora jama'a ke gabansa, kullun al'umma ke gabansa. Ya za a yi al'umma ta tsira, ya za ta rayu, ya za a yi ta shiga aljanna, ya za a yi ta samu rahama. Saboda yaƙinin da yake da shi na cewa wanda ya shiga wuta fa tasa ta ƙare. To ba sa son mutum kowane ne ya shiga wuta. Isqul qaum warwuhum, ku kosar da su. Warashiful khayla, ku ba dawakai su kuma su shan doki yafi na mutum, to su ma ku ba su daidai gwargwado. Tarshif wato in ya kwankwada kwat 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 sai a ɗauki. Fasaqul qawm min al-ma'i hatta aruhum, suka shayar da mutane, kowa mutum 1000 ɗin sai da ya sha ruwa ya koshi. Wa aqbalu yamla'una al-qisas, sai kuma suka zo suna cika tasa, mutum sai ya zo da ya kwacciyarsa ya tasa ta sai a cika mishi. Wal atawar, da salkuna, akwai salka wanda mutum zai rataya jikin dabba ko zai rataya ga kafada ta gaggawa. Wat da babban daro, kamar daro haka na ruwa, sannan sai a kai ma doki sai ya sha. Fa idza abba fihi thalathan, in ya kwankwada sau uku ko sau huɗu ko sau biyar, azaluha, sai su janye sai a ba wani. Hatta su qul khayla kullaha, dawakan nan 1000 sai da suka sha ruwa, mutanen nan 1000 sai da suka sha ruwa. Wannan karama ce da mu'jiza. Wannan kenan. Qala Ali ibn Ta'an al-Muharibi, ya ce shi wannan mutumin ya ce ni ne na ƙarshen wanda na zo a cikin jama'an Hur. Ina zowa sai ga kishi. Sai Imam Hussein da ya ga halin da muke ciki da ni da doki na, sai ya ce in khirrawiya, karkata salkan, babbar salka ita ce rawiya, karkata. Wa rawiya indiya saqa, kamar yadda shi mai littafin ya ce saqa ita ce babbar salka. Sai ce Imam Hussein bai fa san shi ba, kawai ya zo cikin makasa ne. Yace ya dan uwana, ya ibn akhi, cikin girmama girmama da girmama, ya ibn akhi in khil jamala fa anakhtu, durƙusar da raƙumin, ya durƙusar da shi. Yace sha, ya ce sai saboda kishi sai ya kama makyarkata da kyarma, duk in yana sha ruwan na zubewa. Sai Imam Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ikhinith saqa, lanqasar salkan yadda ruwan zai rage zuba. Yace sai na tunar sai me yake cewa. Sai Imam Hussein ya tashi da kansa ya lankwasa ya bashi ya sha, kuma ya zo ya kashe shi. Wannan shine halin annabta, shine halin mutanen kirki, shine halin ashabu Rasulullah wanda suka gasgata abin da manzo Allah ya zo da shi. Wasa kaitu farsi, na ba doki na shi ma ya sha. A gani sabanin na ga wannan fim din Umar Mukhtar na lokacin da turawan Italiya suka tunkare su suna harbin su, to sun ma Umar Mukhtar barna, sun karkashe masa mutane. To sai wani su ma kuma sun karkashe masu nasu, har ma shi wani cikin sojojin Italiya ɗin sai ya ɗaga hannu, ma'ana saranda. Sai wani cikin mutanen shi sunansa Umar Mukhtar sai ya zaro bindiga zai halbe shi, sai Umar ya kwaba hannu, ya ce kar ka kashe shi. Ya ce ai sun kashe mana mutane. Ce ai ba mu kashe wanda muka kama, wannan yayi saranda mun kama shi, kamar me ba mu kashewa. Sai ce to ai sun kashe mata mutane. Ya ce to ai ba su za su koya mana yadda ake addini ba, ba makiyan mu ne za su koya mana yadda ake ba, in su abin da suka yi mu ma sai mu yi ba. Mu muna da koyarwa ta musamman, addinin mu ya koyar mana abu na musamman, sawa'un halin zaman gida ne ko halin tafiya ne, halin yaƙi ne, halin zaman lafiya ne, addinin mu ya koya mana komai. Saboda haka waɗanda suke maƙiyan mu ba su ne abun koyin mu ba. Ba yana nufin in sun mana mun ji zafi mu ma sai mu masu yadda suka yi mana ba. Sai mu ce mu kuma addinin mu ya ce mu yi. Ko ba lura ba, haka ake yi. Sai Umar Mukhtar ya ce kar ka kashe shi, mu ba mu kashe kamun mu. Ya ce to ai sun kashe mu. Ya ce to ba ai su ba kuduwan mu ba ne, ba abun koyin mu ba ne su. Haka ba ya aka hana kashe mutumin nan. Da gani. To yana da kyau ya zama na mun fahimci addinin nan da kyau.
Kada mu je muna neman lada muna aikata kurakurai da taɓargaza ma wani lokaci da gangan ko jahilci. Jini, magana jini ake, magana rai ake, ana magana rayuka ne da jina ne. Ko ba lura ba? Mu za mu abin da addinin mu ya koya mana. Lokacin da aka yi rikicin Kafancan, ina jin wa'insu ba su sani ba. Ina jin kamar 87 ko 1987 ne aka yi rikicin Kafancan, aka yi kone-kone, aka yi waye da sauransu da sauransu. Mutane musulmi suka yi ta kokona coci-coci da sauransu, su kamar da aka karkashe musulmi, aka kokona masallatai, aka da sauransu. Har ma aka daga nan ne aka kama su malam ko? Wato su malam suka ce cikin jawabin da su ce kiristoci ba su ne za su koya mana abin da ya kamata ba. Yana nufin in sun kona mana masallaci sai mu kona masa coci ba. Domin in ka gwada darajan guda biyun ba iri ɗaya ba ce. Saboda haka abin da su suka yi mana ba su za su koya mana abin da za mu yi ba. To sai mutane suka kasa fahimta. Mutane da yawa suka kasa fahimta. Cewa wannan kana cewa ai jihadi, to kuma yanzu gashi lokacin jihadin ya zo gashi. Ci dai jihadin ya Allah mu ya ce mu yi. Mu ya Allah ya koya mana. Ai akwai abin da Allah ya koya mana, ba su ne za su koya mana yadda ake jihadi ba. An lura ai. Lalle akwai buƙata a fahimci addinin nan da kyau da kyau. To wannan kenan. To wannan mutum ya sha, Imam Hussein alayhi salam ya lankwasa masa salka ya sha ruwa. Sai Dabari a cikin ruwayansa, zuwan Hurru da ya taho ne daga Qadisiyya. Husain bin Namir wanda shi ne komanda a can, shi ya aiko Hurru a cikin mutum 1000. Saboda Ubaid bin Ziyad labarin zuwan Imam Hussein ya iske shi cewa Imam Hussein ya kamo hanya. Kuma shi wannan shine shi ke kula da 'yan sandan ko abin nan, 'yan dokansa. To sai ce ya je Qadisiyya ya sanya masalih checking points ko ina ya sassaka tsakanin Qatqatana da Khaffan. Sai aika shi fa arsala Hussein al-Hurr li yastaqbil Hussein, sai ce to kai tunda ni zan je Qadisiyya kai tafi ka tarbi Hussein alaihi salam. To haka suka tafi. Suna nan kowa na kallon kowa. Imam Hussein na kallon sansanin Hur, Hur na kallon sansanin Imam Hussein alaihi salam. Sai sallah ta zo, mana azhar ta yi. Sai Imam Hussein ya ce a kira sallah. Sai aka kira sallah, Imam Hussein ya fito ya gode ma Allah, ya yabo gare shi, sannan ya ce ya ku mutane, ku karɓi hanzari, ina miƙa hanzari na zuwa ga Allah ta'ala da gare ku. Ban zo muku ba sai da kuka aika man da wasiƙu, kuma gashi na kamo hanya. Kun ka ce mana ba ku da jagora, in taho domin Allah ya haɗa mu akan shiriya. In kuna nan akan abin da kuka aika min da shi, to shi kenan, ba wani abu. Tunda yanzu ya samu dama da zai magana da mutanen, gashi gasu. To zan je in shiga garinku, mithrikum, wato birninku kenan. In kuma kun canza ko kuma ba kwa son in shiga garinku, to in kama gabana daga nan. Dama kuma hankoronsa kenan, hankoronsa shine ya haɗu da mutanen nan ya ji ta bakin su. Yanzu dai wasiƙu yake samu da aike na fatan baki, to amma yanzu gashi gasu, sai ya ji menene ya faru, yanke musu uzuri. Sai suka shiru, sai suka ce ma mai kiran sallah, ka yi iƙama. Sai iƙama. Sai ma Hussein ya ce ma Hurru, to za ka yi sallah da jama'an ka koko za mu yi tare ne? Sai ce a ka wuce gaba ka ba mu sallah. Sai Imam Hussein ya wuce ba da sallah. Duk aka haɗu aka yi sallah. Kun ga wannan bala'i ne, musiba ce. Ahlul qiblati, ma'abuta alqibla, idan ka ga masoya Allah na rigima, ɗayan su ba Allah yake nufi, duniya yake nufi. Wannan haka malamai suka faɗa. Duk lokacin da ka ga masu da'awar son Allah, shi yasa hatta da'awa, in ka ga da'awa ta sha bamban, to ɗayanta ba Allah ta nufa ba. Idza khatalafat ad-da'awatani fa akhiruhuma fin nari, fa ihdahuma kai, fa ihdahuma fin nari. Idan da'awa kira zuwa ga Allah ya bambanta, ya sha bamban, ɗaya wuta ya nufa. Domin kiran Allah ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum wa anfusakum wa ahlikum nara. Akwai wanda aka ware anan? Ba wanda aka ware. Kiran Allah ƙwaya ɗaya ne. Kiran Allah ƙwaya ɗaya ne. Ba kiraye kiraye bane.
Saboda idza khatalafat ad-da'watan fa idahuma fi nar. In kira zuwa ga Allah ya sha bamban, wancan nasa daban, wancan nasa daban, to ɗaya cikin biyun wuta aka nufa, ba Allah aka nufa ba. To wannan ma ka gashi yan alƙibla ɗaya da makamai ana shirin kwamawa, amma kuma alƙibla ta haɗa, kuma gashi za a yi sallah. Sai Hurru ya ce a'a, kai ka ba mu sallah. Sannan ya shiga ya tattara jama'ansa, kowa bayan an gama sallah ya koma mahallinsa. Fada khaymatahu qad duribat lahu, kowa ya koma wajen sahabbansa. Thumma akhadha kullu rajulin minhum bi anani dabati, sannan sauran jama'a kuma kowa ya riki lizamin ko ragaman dokinsa, wajalasa fi zillaha, ya zauna ƙarƙashin inuwar doki din, saboda rana ba itace ba komai, a cikin garjin rana ne. Saboda kowa sai koma ya riki wannan inda inuwar dokin ta, sai ya shiga ƙarƙashin inuwar doki din. Lokacin la'asar yayi, suka yunkura za su tafi. Sai Imam Hussein ya ce a kira sallah, ayi sallah tukun. Aka kira sallar la'asar, aka yi iqama, Imam Hussein ya wuce gaba yayi sallah, kowa kuma ya koma wajensa. To wannan yayi amfani da wannan daman bayan an gama sallah ya gode ma Allah, ya ce ya ku mutane, in kun ji tsoron Allah kuka san haƙƙi, ma'abutan haƙƙi, to Allah zai yarda da ku. Idan kuka san masu haƙƙi, to Allah zai yarda da ku. Mu Ahlul Baiti mu muka fi cancanta mu jagoranci al'umma fiye da waɗannan masu da'awan abin da ba nasu ba. Wasa'iri na fikum bil jawr wal udwan, wanda suke tafiyar da ku da zalunci da wuce gona da iri. Idan kuma kun ƙi mu, kun jahilci haƙƙin mu, kuma saɓanin ra'ayin da kuka rubuta a takardunku shi kuke akai yanzu, to shikenan in kama gabana, in saraftu anku, in juya. Sai Hurr bin zai ce to ai ni ban san wannan takardu da aka aiko maka ba, ni ban san su ba. Kana cewa takardu ba, ni ban san su ba. Imam Hussein ya ce Uquba ibn Sam'an ukhruj, ka fito da wannan kharjaini, yan bahuna guda biyu wanda suke a ciki akwai wa'annan wasiƙu din. Fa nasaraha baina aidi, ya zazzage takardun gaban mutane. Sai Hurr ya ce fa inna lasna min haula il katabu ilaka, ai ba mu muka rubuta wannan wasiƙa, ni ba ni cikin wanda suka rubuta. Abinda aka ce in mun haɗu da kai mu tsare ka, kada kai gaba kada kai baya, sai mun kai ka wurin Ubaidu dan Ziyadu. Imam Hussein ya ce ai ko mutuwa ta fi sauƙi da wannan, daga kai ni wurin Ibn Ziyad gara mutuwa. Sannan sai ce ma jama'ansa qumu farkabu, ku tashi ku hau. Mutane suka sa suka wantazaru hatta rakiban nisa'u, suka hau, suka ba mata kariya, sannan mata suka hau bayan suka hau abin hawansu. Ya ce ma jama'ansa bismillah mu kama hanya. Da suka kama hanya za su juya, sai Hurru ya shiga tsakanin shi da hanya ya tare. Sai Imam Hussein ya ce sakilatka ummuka, ai ko mahaifiyarka ta yi wabinka. Wannan magana ce da ake nuna mutum kamar wurin Laraba, kamar aka faɗi wannan mutum wato kamar ba zai ƙara rayuwa ko ma ya mutu kenan. Ma'ana an san dai wabi yanda yake. Yawwa, wabi shine mace ta haihu ɗan ya mutu, ta haihu ɗan ya mutu, shine wabi. Shine uwarka ta yi wabinka, ma'ana ta rasa ka. Shine sai Hurru yake ce mishi wallahi a cikin Larabawa da ba kai ka faɗi wannan magana ba, wanne ya faɗa, to da shi ma sai na ce ma mahaifiyarsa abin da ya ce mana, amma mahaifiyarka ba ta faɗo wannan magana, ba ta faɗuwa ga mahaifiyarka, saboda ya san kowa ce ce. Ba zan iya ambatan mahaifiyarka ba sai da abin kirkin da ake iya ambatan shi, ƙololuwan abin kirkin da ake iya ambato. Fa ma turidu, Imam Hussein ya ce to me kake nufi, me kake so? Sai ce sai na kai ka wurin ɗan Ziyadu. Imam Hussein ya ce idan wallahi la attabi'uka, ni kuma wallahi ba zan bi ba. Sai Hurru ya ce idan wallahi la, ni kuma wallahi ba zan barka ba. To kowa ya rantsuwa. Fatara dal qawla thalatha marratin, suka yi wannan sau uku. Da magana ta yawa sai Hurru ya ce ni ba a ce in yaƙe ka ba, abinda aka ce in tsare ka sai na kai ka Kufa, amma tunda abin ya ƙiya to kama wata hanya, ni ma in bi wata hanya, hanyar da ba za ta shigar da kai Kufa ba, ba za ta maida ka inda ka fito ba. Sai ya zama wannan ya sama mana lafiya daga jininka, ba na son in taba ka, saboda kowa ya san wa me zai taba. Ya ce zai rubuta ma Ibn Ziyad Shi kuma Imam Hussein in yana ganin ya kamata rubuta mai Yazid, ya rubuta, sai a kai mashi kai tsaye. Mai wa fala'alla Allah ila zaka ay yatiya bi amrin yarzuquni fihi al'afiya min an ubtiliya bi shay'in min amrika. Ta haka sai Allah ya bani lafiya in kuɓuta da ka Allah ya jarbe ni da al'amarinka. Sai ci to bi hagu, sai wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, suna tafiya amma ba jere ba, gefe da gefe. To da suka je binnan al'azib ko kuma Bayda, sai Imam Hussein yayi huɗuba, ya ce ya ku mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce wanda ya ga shugaba ja'iran fanɗararre, mustahillan li haramillah, ya halasta haramun ɗin Allah, wato ba ruwan shi da Allah ya haramta, ba ruwan shi da Allah ya halasta, gaban kansa abin da ya ga dama yake yi, ba ruwan shi da tuntubar Allah ko manzo wurin tafiyar da al'amura. To manzo Allah ya ce wanda ya ga irin wannan ya warware alƙawarin Allah, tunda la ilaha illallah ta lizumta masa aiki da littafin Allah, to yanzu ya warware alƙawarin Allah, na kisan la ahadillah kenan. Alƙawarin da ya ma Allah na cewa la ilaha illallah, to yanzu ya warware. Mukhalifan li sunnati rasulullah, kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana yin wani abu daban. Ya amalu fi ibadillahi bil ismi wal udwan, yana abin da ya ga dama na zalunci da zunubi da wuce gona da iri a cikin bayan Allah. Falam yughayir alaihi bi fi'lin wala qawlin, duk wanda ya ga shugaba yana yin wannan kuma mutum bai canza masa ba da magana ko aiki. Magana shine ya fito fili ya faɗa cewa abin da ake ba daidai ba ne, kana kaza, kayi kaza, ko wani mai kama da haka. Ko kuma fi'ila, kaman ya yi aiki, ya aikata wani abun saɓanin abin da su suke tafiya akan shi, sai ya zama shi kuma nasu saɓanin aikinsa kenan. To in mutum bai haka nan ba, kana haqqan ala Allah ay yudkhilahu madkhalahu, to Allah ya ɗaukan maka sai ya sa shi inda zai sa wannan azzalimi. Duk mutumin da ya ga azzalimi ya fanɗare ma Allah, ɗagutu na mulki, baka yi magana ba akan baka yarda ba, ba haka ya kamata ba, kuma baka yi wani aikin da zai nuna baka yarda ba, to mako mako ɗaya da shi gobe kiyama. Saboda as-sukutu ridan, shirun ka yarda ne, shi ma'ana ka yarda. In baka yarda ba, kai aiki a gani ko kai magana a gani a ji, shine alaman baka yarda ba. Wayannan mutane sun lizimci biyayya ga shedan, sun ƙi biyayya ga Allah ta'ala, sun bayyana da barna, sun tozarta haddodin Allah. Ba haddin Allah ɗaya da ake aiwatarwa a cikin bayan Allah, ba wata dokar Allah ɗaya da ake tsayarwa. Sannan kuma wasta'atharu bil fai, sun maida baitul mali kayan su su kadai. Baitul mali ta zama kayan su su kadai. Wato wannan su ne abubuwa waɗanda suke jaza a yi shugabanni tawaye, aiki da wani littafin Allah, zaluntar mutane, wasoson dukiyar al'umma da shiga haƙoƙinsu, da kuma barin haddodin Allah da shari'ar Allah. To wannan shi ke jaza sai a ce masu an ƙi a bi su. Ko ba lura ba? Wa ahlu haram Allah, sun halasta haramun ɗin Allah, wa harramu halalahu, sun kuma wato ainihin halasta haramun ɗin Allah. Sau da yawa nakan ba da misali da irin wannan misali, kaman halin da muke zaune a nan, halin da al'ummar musulmi take, ba Najeriya kawai ba, kusan duk duniya. Nijar ne, Togo ne, Ghana ne, duk inda al'ummar musulmi suke, wani wuri zaka suke da rinjaye, suke da yawa. Kuma ya kamata a yi la'akari da rinjayensu. A Malaysia musulmi kashi 51 ne, sauran kiristoci da wasu ba'alin masu biyan addinin gargajiya su ne kashi 49. Amma musulmi, constitution din akan musulunci aka tsara shi, saboda wannan kaso ɗayan da ya rinjaye sai aka rubuta da sunan da constitution na musulunci aka tsara, kuma musulmi su suke riƙe da manyan madafu da sauransu da sauransu. Kaso ɗaya kawai. Amma kamar nan ƙasan kaso 70 zuwa 80 musulmi ne, 30 ne wanda ba musulmi ba, ko kiristoci ko masu addinin gargajiya. Amma musulmi sun zama 'yan kallo, sun zama mai doki ya koma kutur. Kuma in aka ci gaba akan yadda ake tafiya ɗin nan, alal misali, ba sun zo da abin da suke cewa demokuraɗiyya ba, ana ta zaɓe? To ai shi wannan zaɓen wata rana sai ya mai da musulmi su ne kutal kura baya, wayansu sun wuce gaba. Wata mana za su cikin kwanciyar hankali officially Legally za su yi amfani da dama su zame musulmi su wuce gaba, kuma sai abin da suka ce. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wanda ya samu dama irin wannan wanda ba mu ba, in ya kai kan kujeran, to ya dinga canje-canje kenan, ya dinga wasu ɗauke-ɗauke, ya dinga sauye-sauye, ya dinga abubuwan da har abada wannan abubuwan da aka canza ba su canza, kuma sun tafi kenan. In wani zo zai ɗora akan wani, wani zo zai ɗora akan wannan, ƙarshe musulmi za su komo su zama su ne kura baya. Suna ji suna gani baya da suka iya. Kuma a dokance a ci gaba da zaɓen ka gani. Ban zan shekara 23 ana yi ba, to a shekara 50 ana yi ka gani. Za ka iske musulmi bai da komi, bai ma da daman jefa ƙuri'a, kila ma an hana shi komi, an ƙwace, an mamaye. Ba ci gaba ba ne ga musulmi, ba ci gaba ne, ci baya ne. Kuma a ƙirƙiro dokokin da za su sa shamaki da shinge, su ƙara shinge musulmi da tare shi da hana shi wato ainihin faɗa aji. Me muke gani yanzu? Duk wanda zaka ce babba ne wani, ai babba ne, ai na sama ne, ai manya mai, bai da abin da cewa, bai da abin da zai iya cewa, bai da bakin magana, saboda yana tsoron na sama masu juya al'amura. To ƙarshe za a wayi gari an koma kamar yadda suka yi masu Andalus, ko kuma yadda suka yi ma Yugoslavia, ko kuma yadda suka yi ma Bosnia Herzegovina. Eh, sosai. A shekara 40 50 nan gaba ka gani Bosnia Herzegovina ga ta can ma, sai dai Allah ya kiyaye kawai, sai dai Allah ya tsare. Mutane in ka faɗa kawai shikenan, mutane ba su ji komi ga jikinsu, ba su jin komi tunda dai bai zo kansu ba. Yanzu ne ake gaya mana, Alhaji Zakir ke gaya mana, sun zo nan, na tsinta fa jikin bangon barikin soja sun kwashi mutane sun tafi da su. Jikin bangon barikin soja sun kwashi mutane. Je kuma nan babban ruga kusa da gari sun kwashi mutane, har da kisa. Sun kashe mana mutum ɗaya, sun ɗauke mana mutum ɗaya yanzu haka. To mutane ba in ba mutum abin ya zo ga kansa ba, baya jin. Muna magana da wani wasu ƴan uwa, sai wani yake cewa, "Mallam, ai tun shekara da shekaru kuke ta faɗin wannan magana, yau gashi ta zo." To tana zuwa, saura sauran ma, saura sauran, saura sauran. Bilhassil ma lokacin da kake maganan ko kake cewa ga abin nan, wani zai ga cewa kai kana so ka tsokano fitina ne, fitina kake so a tada, rigima kake so a yi, ba ka so a zauna lafiya. To ga zaman lafiya nan ya zo yanzu, kowa na zana lafiya, yana barci har da mai shari. Ga mafita, mafitan mu addinin mu, addinin mu ne mafitan mu. Kuma ga mai kira Allah ya ba mu, shekara 40 yana kira, mutane sun toshe kunnuwansu. Amma duk wata lalata an ta fito cikin shekara 2 ta watsu ko ina, ta kai gidan kowa, lungu da sako. Amma mutane sun tattoshe kunnuwansu. To Allah ya falkar da mu, ya falkar da al'umma. To shine kuma duk wannan abin da Imam Hussein ya faɗa duk shi yake aiki akan mu yanzu. An tozarta haddodin Allah, ba inda ake tsaye da haddin Allah ƙwaya ɗaya babu a cikin wannan al'umma tamu, babu. Ana bin shaiɗan. Shaiɗan ɗin ma ina ganin ma yanzu kaman tunda shi tsarin shaiɗan ne, tsarin shaiɗanu ne. To in ka duba sai ga ba shi kanshi tsarin sun masa gwagwa, sun masa karan tsaye, sai ka ga yadda dokar ta rubuta ba haka ake bi ba. Ba abin Allah ba, na shaiɗan ɗin ma shi ma an masa gwagwa, an masa binne. Wacce irin al'umma gashi nan kara zubanci kawai, kara zubanci. Ita dokar shaiɗan da aka rubuta ba ita ake bi ba, kowa son zuciya sai yake bi. Dama ita ma son zuciya ce. To tunda sun haɗu akan son zuciya ɗin, to a bi son zuciya yadda mutane za su ji ɗan damar. A'a, ita ma an mata karan tsaye. Shi ko doka Allah dama wannan faɗa ake da ita, ita faɗa ake da ita. To ai ga uwar bari ta zo yanzu. Idan musulmi za su haɗa kansu, yanzu ne lokacin haɗa kai. Idan al'ummar musulmi za su ji ga jikinsu, yanzu ne lokacin ji ga jiki. Idan al'ummar musulmi za su haɗa kansu su yi ma addinin nan aiki, a ƙwaci al'umma, a ƙwaci mutunci, A tsare dukiyoyi da jina ne daga to yanzu ne ya kamata a yi. Amma kowa gaban kansa yake. Kowa gaban kansa yake. Ba wata ƙungiyar da ke shirye ta haɗu da wata ƙungiya don a yi ma al'umma aiki. Babu, kowa gaban kansa yake. Ba wata ƙungiyar al'umman musulmi ko wata ɗariƙa ko wata zawiya ko wani wadda take ƙoƙarin a haɗu da saura domin a ga menene mafita. Ba wanda ke da wannan tunani. Kowa gaban kowa, kuma kowa shi kaɗai bai iyawa. Me yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? Me yasa ya ce walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir? Me yasa Allah ya faɗi wannan? Saboda ya san ɓangare guda ba zai iya ba. Mutum ɗaya ɓangare guda ba zai iya ba. In za a haɗa kai, yanzu ne lokacin haɗin kai ga al'umman musulmi. Idan ana yunƙurin a ceci al'umman nan, yanzu ne lokacin haɗa kai a ceci al'umman nan. Lokaci ya yi. Kada mu yi fargan wawari. Kada mu yi nadaman kusa ihina sabanan nahar. Ko ba lura ba? Kada mu yi irin na mutanen Afghanistan. Mutanen Afghanistan, ko da mutum ke buɗe idon sai ya buɗe gida sai ya ga soja kamar uku ko huɗu ya ƙofa gidansa. Rashawa sun mamaye su. Lokacin Najib, abin nan, mai sunansa, Najibullah shine shugaban Afghanistan, ya haɗa kai da Rasha suka zo suka mamaye ƙasar baki ɗaya. To wayannan mutanen shi da suke zo su yi mamaya. Mutum ya buɗe ƙofar gidansa ya ga sojoji gashi nan tsaye guda uku ko huɗu ƙofar gidansa, ɗauke da makamai da bindigogi, su hana shi fitowa. Abin da ya faru kenan a Afghanistan yau shekara kusan 40 ana yaƙi ba a bari ba. Sai sannan suka nemi su haɗa kai, haɗin kan ya ƙi yiwuwa. Wannan ya ja mutanensa Sibgatullahi Mujaddadi, wannan ya ja na Burhanuddin Rabbani ya ja nasa, wannan ya ja, kowa ya ja mutanensa. Wasu da wuƙa, wasu da dutse, wasu haka suka kwaci bindiga har suka kawo ƙarshen Rasha ta fita fata-fata. Da ƙarshe kuma su mutanen Amerika su kuma suka shiga, suka yi ɓarnar da ta fita Rasha. Wannan shine illar rarrabuwa, shine illar rashin haɗin kai. Kuma shi ke duban wannan ƙasar da muke zaune cikinta. Abin da ke dubar ta kenan. Tun da dama an riga an gama raunana mutane, an hana noma, an tatsa dukiyar da ke hannun mutane, an talauta su. Yanzu an gama talauta mutane, yanzu sai yunwatar da su. Ba ka da kuɗin sayan abinci, ba ma abincin da za ka sayan kana da kuɗin. To me ya rage? Sai a yi yadda ake so da kai. Yadda ake so da kai haka za a yi. Ba yadda ka iya, an kashe maka zuciya. Zuciya ta mu. Na ji an fara tsorata mutane, sai a ce ai ga sunan kawai, sai mutane sai ta guje-guje. Abin da ake yanzu kenan. Wannan ban labari har Abuja ƙarfe 10 na riba kowa a titi, kowa ya gudu ya ɓoye saboda an karya zuciya. Psychologically sun ci mutane da yaƙi. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Ba haka ya kamata ba. To wannan dai wani kula ne ga al'ummar musulmi, musamman malamai wanda su suka san mafita. Malamai ne suka san inda abin da ya kamata a yi. Malamai ne ya kamata su wayannan kwakwalansu sun toshe, dabarunsu sun ƙare. Bilhassil ma iyayen gidansu ne ke yin abin da ake yi. Saboda ka ba su da abin yi, hannunsu a ɗaure yake, ko suna son su yi ba za su iya ba. Sai ya kamata mutane su yi ta kansu. To Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Mu ɗan ƙara kaɗan sai mu samu wurin kwana. Wasta'asaru bil fai'i wa ahlu haram Allah. Ibn sun kaɗaita da baitul mali, su kaɗai suka san me ke cikin baitul mali, wani bai sani ba. Alhali ƙa'ida rabawa ake, ana raba baitul mali ne. Ba ma wannan ba, hatta baitul mali, shin wai in ƙasar ba ta yi wa a batta mana, mu yi tamu. Idan ƙasar ba ta yi wa haɗe, mu yi tamu mana. Akwai wani muna magana da shi dangane da yana faɗa irin yadda zaluncin da ake wa da zan ce sassauƙan abu. Idan tattalin arziki muke so, in ana son a raba tattalin arziki, akwai hanya mai sauƙi wadda addini ya koyar da mu. Ƙa'idan rabon tattalin arziki shine daga ƙasa ko wuri, kamar yanzu misali a ce ana da jihohi 36, to kowace jiha ita ke mallakin arzikinta, arzikinta nata ne.
In ta haƙo, ta haɗa kai da wani kamfani ko da wani wasu jama'a wanda za su saka jari, to kashi 70 na jihar ne, 30 su kai Abuja misali. 30 30 sau 36, kaga kuɗi ne mai yawa. Sai a gudanar da sojoji, a gudanar da jakadanci da ƙasashen waje da waye da sauransu sauransu. Wannan 70 ɗin mu kuma a gina hanyoyi, a yi makarantu, a ba da ilimi, a ba da ruwan sha, a ba da lafiya, kuma a wadaci har su yawa. Wannan shine tsarin da musulunci ya tana. Kaga muna da tsarin ma'aji wanda za mu duk abin da aka samu wurin al'umma ake kashe shi, cikin al'umma ake kashewa. Sannan kuma su al'umman ake arzitawa, al'umman ake ba kuɗin, ga hannu za a ba mutum. In ba da hanyar da za a sama masa wani abu sai a ba shi ga hannu, shi kuma sai ya haɗu da wani, sai su gina kamfani, sai su ɗauki mutane. Nan da nan sai ka ga tattalin arziki ya bunƙasa, mutane sun wadata. Ta amma abin da ke faruwa shi daga in ya sauko daga sama sai ya katse kamun ya kawo ƙasa. In aka sako biliyan 1, kamun ta zo ta zama biliyan 900, biliyan 800, biliyan 700, kamun ta zo ta zama miliyan 1, ta zama ba ko ɗaya. Kamun ta zo wurin talaka ba ko ɗaya. Sannan kuma su talakawan su suka fi yawa, su masu sacewan su ‘yan kaɗan ne. Amma a ƙa'idan musulunci masu yawan ake arzitawa, sannan sai ya hau sama. Saƙil ƙauma akhiruhum. Mai ba da in ka zo da abin shayarwa kana shayar da mutane, ka ba wannan, ka ba wannan, sai sun gama sha sannan kai ka sha. A ƙa'idan shugabanci kenan, sai mutane sun wadata sannan shugaba ya samu, sannan a cire masa nasa. Shine ƙa'ida. Wannan shine ƙa'idan addinin musulunci. Kaga muna da tsarin mu wanda za mu iya wadatuwa, za mu iya kuma za mu iya kawwana kanmu yadda za mu iya a unguwa unguwa, gari gari, wuri wuri, duk muna iya kawwana kawo kanmu. Muna iya samun kawo kanmu da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan ƙur'aniyun da ɗan wane, da duk muna iya haɗuwa. Mu haɗu akan abin da ya haɗa mu wanda shi ne alƙur'ani. Mu ɗauko ayatul ahkami su 500, mu ce wa'annan ayoyin kansu za mu yi aiki. Hadisai kuma akwai ingantattun da duk duniya ta haɗu akai, mu ɗauko su mu yi aiki da su. Wanda aka yi saɓani mu bar ma saɓani can ya je ta saɓaninsa. Wanda muka haɗu mu haɗu a kansu. Mu hana tabarruji, mu hana shaye-shaye, mu hana abin mu gina makarantu, mu tilasta yin ma karatu, mu tilasta yin karatu, mu tilasta kafa asusun ɗaukar ɗawainiyan karatun yara, ‘ya'yan al'umma. Dole, tunda da an haɗu to an zama hukuma. Saboda haka sai alhaji wani dole sai ya ba da miliyan 10, alhaji wani miliyan 5, mun san adadin kuɗin da ke dole a ɗauki a yi asusu ƙato wanda za a ɗauki 'ya'yan al'umma su yi karatu, a gina ƙananan masana'antu. Mu haɗu da matasanmu da matasan kiristocin da suke nan, mu haɗu da mu da su, mu haɗu, kowa ya nemi ladansa wurin Allah da ya imani da shi. Mu share gwata, mu kai abinci asibiti, mu kai gidan marayu, mu haɗu mu gina wuraren da mutane za su amfana. Kuma duk za mu iya. Duk za mu iya, ba wani abu ne da ke da wahala, abu ne rubuce dama yake. Sai kuma ƙarin krakin ƙwaƙwalwa, a ƙara motsa ƙwaƙwalwa, a fito da hanyoyi. Wani abu wata tsaya ce gwamnatin ne, ba mutane ba ne gwamnatin? To sai mu haɗu mu yi aikinmu.
Dama kare shehu na Allah.
Sai mu haɗu mu yi aikinmu da kanmu. To amma duk kowa ya kwance da sirdi, kowa jira yake Allah ya kawo ɗauki. Shi Allah ya zama ɗan kwana-kwana, in bala'i ya taso a ce ya zo kawai. In ya kawo da bala'in kowa ya shiga sharholiyarsa, ya ci gaba da abin da yake yi. Anya, malam. In raban tattalin arziki ne ga yadda za mu raba. In ma tsaron ne ma muna da hanyar da za mu tsara kawo kanmu. In kuma ana son a faɗi yadda ma tsarin ya zama duk wani jami'in tsaron da za a ɗauka, ɗan sanda ne, wane ne, duk wani mai ɗamara, paramilitary ake cewa ko, yawwa, da sojan da wanda ke mai kama da soja wanda bai ɗaukar makami, duka mai ɗamara da sauransu, duka mu ɗauki namu, ‘ya'yanmu za mu ɗauka, ‘ya'yanmu za a ɗauka. Ko yanzu zai iya yiwa ai haka. ‘Yan nan garin kawai su za a ɗauka, da gewayen nan garin da yankunan mu su za a ɗauka, su ne sojoji, su ne ‘yan sanda, su ne custom, su ne kaza, su ne kaza, saboda su suka san mutanen mu, su suka yadda mutanen mu ke tunani, su suka san ina ake shiga, ina ake fita, su suka san abin da za a taɓa a musguna ma wani ko a faɗa masa magana ta yi masa ƙaiƙayi. Duk waɗannan mutanen su za a ɗauka. In ya so daga can sama sai a aiko da Christopher ya zama shine kwamishinan 'yan sanda.
Amma nan tun daga assistant commissioner 'yan sanda har kurtu mutanenmu ne. Christopher ya zo ya zama commissioner, kaga in zai iya yin wani abu. Ya zo a biya shi albashin shi, ya ci albashin shi ya tafi. Ya tsatsara mu mazartar mu cewa ranka nan ba haka za a yi ba, nan haka za a yi, nan ba haka za a yi, nan ba zai shigo ba, nan saboda dalili kaza da kaza, wannan mutanen addinin su ya hana kaza kaza kaza. In za a yi doka lokaci kaza ya kamata a yi doka, ba lokaci kaza ba, saboda lokaci kaza lokacin kaza ne. Wata tsiya ce gwamnatin? Sai ya zama duk masu ɗamara mutanenmu ne. Sun san kima addininmu, sun san al'adarmu, sun san yadda muke al'amura, sun san komi namu. In ya so a kawo Kiristofa ya zama kwamishina, assistant commissioner kuma dan ko dan wata karamar hukuma daga nan yankin a ɗauko shi zama shine assistant commissioner. Saura kuma tun har kurtu kuma duk yaranmu ne, ƴaƴanmu ne. Kaga in ka ga lalata za ta ragu, za a yi maga. Amma yanzu an je an ɗauko mutumin tsallaken ruwa daga garinsu ma, kamun ya zo inda zai shiga mota sai ya hau kwale-kwale sau uku, sannan a kawo shi nan shine kwamishinan 'yan sanda, ko shine kwamishinan mai kula da custom, ko mai kula da immigration. Bai san komi na al'adar mu balle addinin mu, ba abin da ya sani. Me zai hana ya kwaba ya zo ya sha giya, ya tatule ta al'adu irin nasu? Ko ba lura ba? In tsaron za a yi haka za a yi tsaron, in tattalin arzikin za a raba haka za a raba tattalin arziki, har ma sai ya mana yawa. A haƙo zinarin da ke jihar nan, a haɗo, a haƙo man fetur, a haƙo ƙarfe, a haƙo kaza, kamfani ya zo mu yarjejeniya a saida 30 a ba Abuja, 70 mai amfani da shi, sai ya mana yawa. To amma da yake ba su son irin wannan shawarar, suna da mashawartansu wanda suke biya kuɗi suna musu shawara. To a lokacin sai mu hukunce hukuncen mu yadda Allah ke so. Sai mu hukunce hukuncen mu, tunda mu ne, ba mu ne mutanen ba, ba mu ne gwamnatin ba, to sai mu ce tsarin Allah muke so. Wanda ya zo daga kudu, ɗan kudu ne shi, ya zama baƙonmu, sai mu ba shi masauki, ya biya rabenu in yayi kasuwa, in ya tashi ta ganin gida garinsu ya dawo. In ma ta kama a yi fasfo, ya shigo da fasfo, mu ma in mun je namu a yi fasfo ɗin, a yi takarda zan zauna wata kaza, a yarjejeniya. Yarjejeniya, ya kama shago, ya kama kaza, ya biya mu kuɗin haya, ya ciniki, ya kwashe kayan shi ya tafi garinsu. Mu ma in namu sun je a yi masa haka. Ya shigo ya saya ya fita. Duk ƙasa ɗaya muke, amma ko da ƙa'idodinmu da dokokinmu. Sai ka ga mun zauna lafiya. To an ce kowa da kowa ɗaya ne, saboda haka in ka zo ka gina masallaci ne, wani sai ya zo gina coci nan. In ka gina makaranta nan, sai wani ya gina filin wasa nan wurin. Ba kuma yadda ka iya da shi, ɗan ƙasa ne. Kana ji kana ganin ya ɓata muku al'umma, ba yadda ka iya. Sassauƙan tsari kawai a haɗu a yi. Insha Allah. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.